Abu na farko, gaskiyar magana, na rantse da Allah, ko yau aka ci Iran da yaƙi, Allah ya sauwaƙe, ba fata muke yi ba. Na rantse da Allah, Amerika da Isra'ila sun faɗi ba nauyi a ido na ni dai kam. A idon duniya ma gaba ɗaya sun faɗi. Ya tabbata mutanen nan farfagandar banza ce, wallahi tallahi. Ba abin da za su iya yi. Sun kunyata, duk duniya ta gane Amerika yanzu nema take a samu dalilin da zai tsaye da wannan yaƙi. Wani abin da zai ƙara baka mamaki kuma ya burge ka kuma ya ankarar da mu in muna da hankali. Wannan ya nuna wallahi ashe waɗannan kafiran duniya, musamman Amerika, Isra'ila da sauran kafiran duniya, ba su da wata madogara ta tattalin arzikin su face ƙasashenmu na musulmi. Yanzu gahi daga rufe mashigar Hormuz, muna roƙon Allah, Allah ya ƙara rufe 'yar banza. Wallahi tallahi sai sun kai ƙar tukunna kafin a buɗe ta. Allah, daga rufe mashigar Hormuz sai gashi America ta yi collapse gaba ɗaya. They are totally collapse. Hankalinsu ya tashi, ba su da wani katabus saboda rufe mashigar Hormuz. To Dr. Babe ya ce akwai wata mashiga ma, me ne sunanta ɗayar? Da Huti ita ma. To ita ma za mu yi addu'a Allah ya sa a kulle ta wallahi. To ka ji kanku? To idan suka rufe ta, kaga shikenan. Sannan yanzu wannan ya nuna mana duk ƙasashen kafiran nan wallahi da mu suka dogara, da arzikinmu, da damarmu, da iliminmu, da abin nan ma'adananmu, kamar yadda yanzu muke gani yanzu a Najeriya, muna ji muna gani mu ne da ma'adanai da komai, amma wasu ne suke sharɓar roman shi. To haka su ma abin da yake faruwa kenan a duniya. Exactly. To wannan abu na biyu kenan, ya kamata mu gane wannan cewa kafiran nan ba su da komai na arziki. Wallahi duk arzikinmu ne. Me yasa kaga America, ɗazun da nake ganin wani documentary na wata daga cikin tashoshin yaɗa labarai, ina jin ko Radio France International ne, sun kawo kusan sansanonin America guda 19 zuwa kusan 10, kusan 22, wanda yake da abin nan sansanonin America da sojojinsu. Wani gurin akwai sojoji guda 10,000, wani gurin akwai 7,000, wani 3,500, wani kaza, duka a ƙasashen Larabawan nan. Abin da zai baka mamaki, abin da suka tabbatar shine kaso 80 cikin 100 yadda ake gudanar da sansanonin ba Amerika ne take biya ba. Ƙasashen da aka yi min sansanonin su da kuɗinsu da dukiyarsu ake kula da guraren. Saudiya uwa uba ita ce kan gaba. Da dukiyarsu wannan Larabawan su Qatar, su Bahrain, su Kuwait da dai sauransu, duka da dukiyarsu ake ba su abinci, a ba su abin sha. Wani abun da zai baka takaici malam, a wasu lokuta tun 1940 ake wannan abun. Wani abun da zai baka haushi da takaici malam, sojojin American nan mafi yawancin matan da suke amfani da su wallahi matan waɗannan mutanen ne Larabawa. Haka ake musu safarar su, ana kawo musu har sansanoninsu, su ba su kuɗi, su ba su abinci, su ba su kariya, su ba su kaza, sannan su ba su matansu Larabawa su sadu da su. Ta ya za a yi Allah ba zai jarrabi mutane ba malam? Abin haushi, nama na jan kare. Eh, kare ya kamata ya ja nama aiko ba, ma sai ga nama na jan kare. Dan Allah ba abin haushi a wannan gurin? Wannan shine abin da yake faruwa. Dan haka sansanonin nan duk ƙasashen mu na Larabawa na musulmi su suke ɗaukar nauyin su. Sannan abu na haushi na uku a ƙarƙashin wannan, a yi amfani kuma da sansanonin kuma a yaƙi mutanensu, a yaƙi jama'arsu, yarensu, addininsu, aƙidarsu, mutanensu. Daga cikin abin da ya jawo waɗannan matsaloli suka faru, na faɗa muku a wancan tafsiri da muka yi, wanda kusan ranar da na ɗauko wannan maganan kusan tafsirin mu akan wannan ya ƙare. Mun yi magana game da irin gudunmawar da Iran ta dinga bawa Isra'ila da ita kanta Amerika wajen yaƙar ƙasashen Larabawa da suke kewaye da ita. Ina mai rantsuwa muku da Allah, Iran ita ce ta ba da gudunmawa kaso 80 cikin 100 ko 75 cikin 100 wajen kayar da gwamnatin Saddam Hussein.
To dama kuma waɗannan mutanen abin da suke yi ne divide and rule, su raba kanku sai kuma su mulke ku. To sun raba kansu, suka yi amfani da su suka yaƙi ‘'yan uwansu. Ku gaya min, yau inda Saddam yana da rai kuma yana da ƙarfin soji da makaman da yake da shi a wancan lokaci zuwa yanzu, don Allah ku gaya min, waye isa ya tsokani idan Iran balantana ya kai mata hari? Ba zai yiwu ba. To amma sun riga da sun raba kansu, sun yaƙe su, sun kashe Saddam, sun kashe wane ne, sun ragargaza Syria, ƙungiyar Hezbollah sun bata kuɗi, sun bata makamai. Dr. Professor Sani Umar Rijiyar Lemo, Allah ya saka mishi da alkhairi. Akwai wani ba maganar da ya kwanan nan ba, ka je ka samu maganganun su shekara 2 ko 3 da ta wuce, da kuma lokacin da aka yi wasan kwaikwayo shekara 1 da wani abu da ta wuce tsakanin Iran da Isra'ila, in ba ku manta ba, lokacin da Hamas, ƙungiyar Hamas ta kai wa Isra'ila hari. Ai an so kamar za a yi wata barazana ta yaƙi wanda ake ganin kamar wani wasan kwaikwayo ne aka yi. A wannan tsakanin kila ko America nasara akan Iran ta ragargaza su. To abin da yasa na kawo wannan, na farko ina so mu san cewa duk wata ƴan uwantaka da za ta haɗa tsakanin al'ummar musulmi, ko a nan ko a Middle East ko a can ƙasashen Larabawa, babbar abin da za ta haɗa mu shine imani da Allah, tauhidi ingantacce da aƙida. Wannan ko shakka babu shine babbar mahaɗar mu. To dole ne mu gaya muku cewa akwai matsala, amma wannan bai hana, tun da mu ana yaƙar su ne da sunanmu da kuma addininmu, da sunan addininmu, to bai hana kuma mu musu addu'a Allah ya ba su nasara ya karya ƙashin bayan kafirai ba.
So a wannan lokaci sai wannan sarki da sarauniya suka ba da zaɓi wa addinan nan guda biyu ko uku kai, a biyu, da Musulunci da Yahudanci. Ko dai ka zama Kiristan dole ko ka bar gari. So mafi yawancin musulmi suka fita, su ma Yahudawa suka fita, sai suka tafi garin su Prof, suka tafi Rasha. Suka je suka fara damun su da kulle-kullen su, nan ma aka kore su. Suka gudu suka koma France. Lokacin da aka yi abin da ake ce English Revolution, aka yi musu kisan walakanci. Suka gudu suka koma Jamus a lokacin yaƙin duniya na ɗaya, kafin yaƙin duniya na biyu, nan ma aka musu kisan walakanci, musamman Hitler. To daga nan sai suka gudu suka koma Scotland. Akwai wani gari ana ce masa Scotland yanzu a cikin Birtaniya. Dama Birtaniya ta kashi huɗu. Akwai Ingila, Ireland, Scotland da Wales. Sai suka koma Scotland suka kafa fada. To a nan ne suka samu karɓuwa a Turai. To sai suka fara uzurawa ƙasar Turai cewa suna so su samu ƙasar su mai zaman kansu. Wai Allah ya musu alƙawari cewa zai mai da su Land of Canaan, shine suke ce da Turanci Land of Canaan. Za su yi Greater Israel. Ita kuma Greater Israel ɗin nan ta ƙunshi kusan dukkan ƙasashen Laraba na Gabas ta Tsakiya da ka sani, har da su Iran da Iraki da wani ɓangare na Turkiya da Masar. Tunda in ka duba ko a bajin sojan Isra'ila yanzu haka, za ga wannan map ɗin ne a jiki. Kai, a wancan bara a Majalisar Ɗinkin Duniya, ina ga Netanyahu har da map ɗin ya zo. Tun ana yin abun a ɓoye, zo da shi a fili, ya yi bayani, yake cewa ko dai kana tare da su ko baka tare da su. To sai ya zamanto lokacin da suka dawo ƙarƙashin Ingila, akwai shugaban wannan tafiya. To amma ina son mu bambance abubuwa guda biyu, duk da yake da dukkan su banza ne ta kori wofi, duk abu ɗaya ne. Akwai bambanci tsakanin Yahuda masu bin addinin Judaya ko kuma Judaism da kuma Zionist, ba abu ɗaya ba ne. Su Zionist su ne waɗancan Templars ɗin da suka je, wanda a wani ƙaunin, wallahu alam, wasu malaman sukan ce har sun iya gano inda Dujjal yake ko shedan, sun yi alliance, sun miƙa wuya, sun yi alkawari cewa za su ci gaba da yaɗa manufansa. Dama kuma ya riga ya ɗauki wannan rantsuwa a Alkur'ani mai girma. To saboda wannan dalili suka zo su sai suka shiga ta ƙarƙashin ƙasa, sai ya zama sai suka ƙirƙiro ilimin finance, harkan banki, harkan insurance, kuɗin riba, harkan technology da dai abubuwa da yawa. To a wannan sai ya saka akwai shugaban wannan tafiya ta Zionism, ana ce masa Theodor Herzl. Shi Theodor Herzl ya rinka azzara wa Ingila da kuma Amurka cewa suna so a je a tsugunar da su a ƙasarsu. Da farko sun yi lissafin Uganda. Kuna jin ƙasar Uganda ya Afirka. An ce ita ce ƙasar da kusan tafi kowane ƙasa ni'ima a Afirka, irin geography mai kyau haka. Kuma kamar suna da tushe a wurin, sun ɗan taɓa zama. To sun yi tunanin Uganda, sai kuma suka ce kai, in suka zo Uganda sabon aiki ne, saboda suna tunanin wancan wuri da Allah musu alƙawari za su koma, why not kawai su koma wurin su direct?
Su wai wurin su ne. To a bisa wannan sababi ko kuma dalili, suka a ƙarƙashin wani prime minister Birtaniya da ake ce masa David Balfour a 1947 da haɗin gwiwan Amurka a lokacin ƙarƙashin shugaban ƙasa William Delano Roosevelt, suka je suka ɗauki Isra'ila suka tsugunar da ita. Da suka tsugunar da Isra'ila da farko, inda har yanzu kaga adalci na musulunci, in ka ɗauki map ɗin Palestine kamar shine cikin masallacin nan, kwata-kwata inda suka tsugunar da Isra'ila bai wuce daga inda teburin mun ne yake zaune ba zuwa nan baya haka. Kun ga bai wuce 10% ba. To saboda haka Larabawan ko kuma Falastinawan ba su ki ba, ce in dai dan wannan ne, ai ƴan uwa ne, zo ku tsuguna, babu damuwa. Ba a san cewa da muguwar manufa suka zo da ita ba. Da suka tsuguna, abin da suka fara yi 1948, ko shekara ɗaya bai ba, sai suka fara mamaye ƙasar Falastinawa. To a wannan lokacin ne ƙasashen Larabawa suka tasan musu, aka yi yaƙi na farko, abin da ake cewa intifada na farko, wanda a wannan lokaci Amurka da Birtaniya da ƙasashen Turai sun mara musu baya, sai suka yi nasara akan ƙasashen Larabawa. Aka sake yin wani a 1963 ko 67 ne, ina ga 67 ne ko, inda ƙasashen Larabawa suka taso, amma kafin lokacin sun makara dan Isra'ila ta riga ta yi musu gaba a makamai irin na zamani. Saboda haka ta yi nasara, duk suka yi abin da aka yi, har ma ta ƙwace wani ɓangare na Sinai, Wattini wa Zaituni wa Dur Sinin, da wani ɓangare na Golan Heights na ƙasar Syria, da wani ɓangare na yankin gaɓar yammacin tekun Jordan suka mamaye. To haka suka ci gaba da yi. To a saboda wannan sanadi, a wannan lokaci kuma akwai wani sultan na ƙarshe na daular Usmaniya. Daula ce wacce ita ma ta jagoranci duniya ma, ba ma duniyar musulunci, wajen shekara 500. To akwai wani sultan na ƙarshe, ana ce masa Sultan Abdulhamid. Kafin a zo a tsugunar da ita Isra'ila a wannan wurin, sun je suka mara alƙawari, suka ce za su bashi dinari, coin ya ke cewa coin, tsaba ko tsaba na dinari miliyon 150. Ya ce musu wallahi in za su ɗauki duniya da abin da yake cikinta, ba zai ba wa Yahudawa taki ɗaya na ƙasar musulmi su zo su tsuguna ba. Sai suka je suka haɗa baki da wani munafuki, Kamal Atatürk. Ga duk wanda ya je Istanbul yanzu, sunan airport ɗinsu kenan, Mustafa Kamal Atatürk International Airport, wanda ba ma iya daular ya rusa ba kawai. Bayan sun kashe Sultan Abdulhamid, ya rusa daular. A lokacin duk ƙasashen musulman duniya suna ƙarƙashin daular Usmaniya ne. Akwai tabbataccen tarihi, in ka je Arewa House da kuma University of Maiduguri a Center for Trans-Saharan Research, akwai exchange na wasiƙu tsakanin kalifofin daular Usmaniya da kuma wannan ɗin El Kanemi da kuma Sultan na Sokoto Caliphate. Sun yi mubaya'a. To da suka samu suka kashe shi, Kamal Atatürk ya rusa daular, ya ce daga yanzu ba ruwansa da wata ƙasa a duniya, shi ƙasar Turkiyansa kawai ya sani. Sai ya kawo abin da ake cewa secularism. Aka daina, aka haramta wasu makarantun Alƙur'ani, aka haramta dressing ma na musulunci. Har yau in ka je haka suke. A airport ɗinsu ne zan yi gwaninta na wata Larabci, "No, speak Kurdish to me or English." Na ce useless. Ta ɗauka gwaninta, in ka ganta ta sa skirt iya cinya da ɗamammen riga, kuma ba Turkiya ce. To a haka aka yi wannan abu, Sultan Abdulhamid yaki. To a lokacin, ka san mu kullum matsalar mu addinin musulunci munafukai. An samu wani shi kuma yarima ɗan ƙasar Saudi a wannan 1920s ɗin, ya yarjejeniya da Turai akan cewa idan ya taimaka aka rusa daular Turkiya, saboda sun fahimci cewa in dai muna ƙarƙashin jagoranci ɗaya, to bayan da suka iya da mu. In aka rusa shi kuma, duka ƙasashen Larabawa wai za su taimaka masu zama ƙarƙashin daular Saudi Arabia, ya zama shine shugaba. Aka yi wannan munafurci da shi. Ana gamawa da ya je magana, suka ce ai an wuce wurin, ai mutu yanzu ga ƙasar Isra'ila za mu kafa, ga ina ga ina. Kawai ya gane cewa an wuce shi. To tun daga lokacin da Amurka ta karɓi ragamar duniya kuma ta kafa Isra'ila, ita Isra'ila burinta ɗaya ne, ta faɗaɗa ta ƙwace wannan wurare. Ita kuma Amurka burinta ɗaya ne, arzikin da yake wannan wuri, tun daga dukiyar da take ɗiba na energy da kuma kwangila da take samu da zuba hannun jari da ƙasashen Larabawa nan suke. To sai ya zama Amurka tana ganin wannan yanki ya fi ko ina amfani a gare ta, don haka ta mamaye, ta yi sansanonin sojoji. To kuma sai ta yi sa'a, a wannan lokaci kawukan Larabawan ya rabu, ya rabu gida biyu saboda aƙida. Su Shi'a kowa ya san inda aka samo tarihin su ai, tun daga kan Abdullahi bin Saba, wasu daga ciki suka bauɗe, Suka zo daga baya ma, duk da yake na kace ni ban cika shiga maganar aƙida ba, saboda magana ce mai zurfi ta manya-manyan malamai ga sunan. Ni ba malamin addini bane, amma dai aka samu suka bauɗe, suka ɗauki wani ra'ayi, suna ganin kamar ma cewa wasu ƙaddarori ma da Allah ya ƙaddara na kalifanci da wasu abubuwa na addinin Musulunci, kamar ma suna ganin wai kuskure ne, ba daidai bane. Wanda wannan dalili yasa aƙidar su kuma sai ya zama a Iran, a nan ƙasar ta kafu. Kuma kar mu manta, Iran ɗin nan an samu Imam Hussein, wanda jika ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina ji ya auri 'yar wurin ko. To abinda ake fahimta shine ba wai Imam Hussein din suke bi ba, kamar 'yar zuriyan su wannan jinin suke bi a jikin musuluncin ma. Saboda me yasa? Ai akwai Sayyidina Ali, shi kansa uban Hussein ɗin, ba sa kiran shi kaman Hussein ɗin. Ina Hassan? Ba sa kiran Hassan ɗin kaman Hussein ɗin. Shi ina, me ya faru da shi da saura? To saboda haka wannan aƙida sai aka samu maraba. Su kuma Saudi da sauran ƙasashe suka zama ƙasashe na Ahlus Sunna. To sai wannan kusan zan ce rivalry ko kuma competition na aƙidar addini ya shigo, sai kuma na tattalin arziki ya zo ya shigo ya haɗu. Saboda kamar ƙasar Saudiya suna ganin cewa su ne kamata su zama jagoran musulman duniya a wannan yanki. Ita ma ƙasar Iran tana ganin kamar haka. Su kuma lokacin ƙasar Saudi, afwan, ƙasar Isra'ila da Amerika, kawai abin da suke nema shine wace ƙasa ce take da ƙarfin da za ta iya janyo wasu a ƙarƙashinta su mata ɗa'a, ta ci gaba da juya wannan yanki. To a lokacin babu shiri da ƙasar Saudi da ƙasar Sunni gaba ɗaya tsakanin Amurka da Isra'ila. Dan a wannan lokaci Sarki Faisal da suka matsa masa, ya ce musu in suka yi wasa, wallahi duk rijiyoyin man fetur da aka samu nan zai sa a cinna musu wuta a ƙona su, duniyar ta koma cikin duhu gaba ɗaya, kowa ya rasa. Yace dama da ya kakannin su suka rayu. Yace in ko ba haka ba, sai dai ƙasar Isra'ila ta bar wurin nan. Babu lokacin. To a lokacin su kuma sai suka samu ƙasar Iran, sai ta zama ita ce 'yar lele. Yadda kuke gani yanzu suke shiri da Saudi da Iran da wa lokacin da Saudi da daular Laraba da Qatar, lokacin Iran ce. Yawwa, ita ce shalele. Suna cikin yin wannan, sai a Iran ne aka samu wani abu mai kama da ɗan juyin juya hali na siyasa kaɗan. Aka samu wani shugaba ana ce masa Muhammad Musaddiq. So yaƙin Amurka da Iran ba wannan ne karon farko ba, ya jima, ko da Isra'ila. Shine na farko lokacin Musaddiq da ya zo ya juya musu baya. Lokacin kamfanin man Iran ana ce masa Anglo Iran Oil, Anglo Iranian Oil, ya mai da shi Iranian Oil, ya ƙwace, ya yi abubuwa. A lokacin sai suka ɗauki nauyi aka masa juyin mulki, suka sake dawo da wannan gidan sarauta na Shah Reza Pahlavi, suka ci gaba da musu biyayya har aka zo aka sake samun juyin juya hali na biyu ƙarƙashin Imam Khomeini. To tun daga lokacin Iran ta yi baran-baran da su. A daidai wannan lokaci da Iran ta yi baran-baran da su, sai suka juya gun Saudiya, suka samu Sarki Fahad, wanda kullum nakan faɗi cewa Sarki Fahad da ƙasar Saudiya su suka mai da Amurka abin da ta dawo yau a duniya. Tabbas, dan a wannan lokacin suka rarrashe shi cewa me zai hana su rinka sayar masa, ya rinka sayar musu man fetur da dala, ai zai fi daɗi, kaga ko kwangila da canja kuɗi da ya sai ya yadda, kuma ya rarrashi sauran ƙasashen Laraba suka yadda. Tun daga lokacin dala ta zama ita ce ma abin da ake cinikayyan duniya da ita. To wannan dalili yasa suka juya gun ƙasashen Larabawa. To wannan zan ce kusan shine silar yaƙi. Ɗaya kuma gaba na ƙarshe a silar kafin mu tafi ga sauran bayanai shine Iran, wato ya zamanto su ƙasashen Laraba na Ahlus Sunna suna jin tsoron duk wani gwagwarmaya ko wata ƙungiya mai gwagwarmaya, saboda mulki suke yi, monarchy ne, sarauta ne, kuma suna jin tsoron duk wani wanda zai zo ya shafi ko ya taɓa sarautarsu. Saboda haka shi yasa duk abubuwan da Falasɗinawa suke fama da kau da Iran a wannan wuri ba, to har abada ba za su fara yin faɗaɗa wanda suke fata ba. To sai ko lokacin da suka tumɓuke Musaddiq, to sai na biyu wajejen 1978 ina ga har zuwa 1985, lokacin da yawan mu masu ba a haife mu ba, a inda suka je suka ingiza Saddam, suka ce mishi, "Kaga wannan makwabciyarka Iran ɗin nan?" Yace, "Eh." Na farko ga ka Ahlus Sunna, ga su Shi'a. Na biyu ga sunan ƙasashe ne, ƙasa ce wacce in ka barta ga irin kalan makamin da take da shi, ga so take ta mamaye gabas take gaba ɗaya. Sai Saddam ya hau ya ce, "To ai ban kai su makamai ba." Suka ce, "Za mu baka makamai." Sai suka bashi makamai masu guba, biological and chemical weapons. Suka kama gabza yaƙi, shekaran su 8 suna yaƙi tsakanin Iran da Iraki. Duk da makaman da Amurka suka bawa Iraki, a haka Iran ne kusan ta yi nasara.
Da aka ga za a mamaye Iraki dai aka kashe yaƙi. To lokacin da ake cikin yaƙin, ka san ba Yahude tsinanne ne, kuma muna da matsala, mun yadda da su. Sai suka zaga suka ce wa Kuwait, tunda yanzu Iraki tana yaƙi, bata san me take ciki ba, me zai hana ku rinka ɗiban manta kuna sayar mata? In an gama yaƙi sai ku bata kuɗi. Kuwait suka yadda. Ana gama yaƙi tsakanin Iran da Iraki, sai suka dawo suka ce wa Iraki, wallahi ana cikin yaƙin nan Kuwait suka rinka sace muku mai. Saddam da ya fusata ya ce, to ai Kuwait kan ma dama a tarihi ma ƙasa na ne, tana cikin daular Babila ma dama asali, don haka bari mamaye ta ma kawai. Ya mamaye ta kawai. Amurka suka ɗebo makamai suka zo suka ce, ai baka isa ba, ka taka dokar Majalisar Ɗinkin Duniya. Suka fara yaƙar su, sai ƙaiƙayi ya koma kan mashekiya. Ya ɗebo wannan biological and chemical weapons da suka bashi yaƙi Iraki, dama ba su ƙare ba, ya rinka antaya musu, suka gudu. Sai da suka tabbatar an lalata makaman 2003, sannan suka dawo suka rusa shi. To kun ga yaƙi na biyu kenan da Iran ta fuskanta da Amurka da ƙawayenta. To sai na uku na yanzu wannan, wanda bara an yi shi na kwana 12, yanzu ana kai. To wannan shine sila ko kuma dalilin da ya ja wannan yaƙi. Yanki ne wanda yana cike da arziki da abubuwa da yawa, wanda kuma ba za a rasa abin da ba za a rasa ba. To sai maganan darussa, wane irin darussa muka ɗauka daga wannan a yaƙi da ake na yanzu? Darasin farko shine, wato idan mutum ya bi dokan Allah kullun zai yi nasara, in kuma ya kauce dokan Allah ba zai yi nasara ba. Me yasa Amurka da Isra'ila su ne suka fi ƙarfin intelligence da ƙarfin makamai a duniya, tun daga sama da ƙasa da na ruwa, amma yau kwana wajen sati 4 sun gagara su kawo ƙarshen Iran? Me yasa? Saboda ta bi faɗin Allah na subhanahu wataala, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ba wanda ya taɓa tsammanin ƙasar Iran ta yi tanadin muggan makamai irin wannan. Lokacin da ga ƙasashe irin Saudi, su Qatar, su Dubai da ya kamata a ce su ne ma sahun gaba wajen wannan tanadi. Alƙur'anin ma a cikin Makka da Madina aka saukar da shi, ayar ma a nan aka saukar ta. Anan ya kamata a fi tanadi, sai aka bar Iran da wannan tanadi. To saboda haka darasin shine, in dai kana so har abada kai nasara akan maƙiyi, musamman kuma maƙiyin addinin Musulunci, to dole ne kai tanadi, ka bi dokan da Allah ya faɗa. To ƙasashen Laraba rashin yin tanadin nan shi ya shafe su. Ku duba, duk da irin makamai da Iran ta rinka antaya musu gabar da yamma, kudu da arewa, sun ki ayi yaƙin saboda ba su da makaman da za su iya tunkaranta. Yanda ta haukacen nan yanzu, da Saudi za ta kai mata hari, wallahi za su rinka kai musu hari gabar da yamma, kudu, har Makka kila sai sun kai an yi wasa. Shi yasa saboda a sassauta abun suka yi haƙuri suka wannan. Sannan kuma abu na biyu, wani darasi shine, wallazina kafaru ba'duhum awliya'u ba'd illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Amurka da Isra'ila da kafiran da suke mara musu baya sun haɗa kai. Lokacin da Amurka da Isra'ila fa suka farwa Iran, ƙasashe uku ne kawai a duniya suka yi Allah wadai, huɗu kai. Daga Rasha da China sai Somalia a nan Afirka, sai Koriya ta Kudu, Koriya ta Arewa. Har ma shugaban ƙasan Koriya ta Arewa fito ce bari ma zai sake kera sabbin makaman nukiliya ma ya ƙara. Amma sauran ƙasashen duniya duka gum suka yi, suka yi shiru. Ya nuna maka mai cewa dukkan su waliyan juna ne. Ai Amerika da Isra'ila tare suke kai har yanzu, sai suna munafurtan duniya. Sai su je su yi barna a nan a ƙasar Iran, sai Amerika ta zo mai fito ya masifa ce shi bai ce Isra'ila kai hari kan wani, kuma duk bakin su da tare suke kaiwa. Shi yasa Iran da ta gane yanzu idan an ce Isra'ila ya ta kawo hari, sai ya ce to shikenan. Washe garin ya tashi sai ya nemi sansanin sojin Amurka da na Iran a haɗe duk ya kai musu hari, ba ruwansa. Saboda ya san bakin su ɗaya, munafurci su. Ya za ku zo ku biyu ya kana kai kana naushi na a cikin nan yana gaurayin da mari, sai ka ce ban ce ka mare shi a fuska fa, iya ciki na ce, kuma da kai ake kawo hari. To kun ga wannan darasi ya nuna mana cewa wallahi in ba mun dawo mun haɗu ba, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kuma gashi mun zamo, amma ko ba makara ba, tunda ai ayan na nan kuma muna nan. Saboda haka wannan kenan. Shi ma darasi na uku shine, ko ba komai ni na ga hankalin ƙasashen Musulunci na Gabas ta Tsakiya sun nuna cewa ko ba komai duk lalacewa yanda muke tunanin nasu, ashe suna da ɗan sauran lissafi. Tunda sun fito suka nuna cewa su ba za su yaƙi Iran ba, tabbas sun yadda tsokananta aka yi. An ji ministan harkokin wajen Oman ya faɗi wannan. Akwai ministan menene mai na ƙasar Dubai ya faɗa. Akwai wayawa sun faɗa, sun ce tsokanan su aka ko ba da izinin su Amurka da Isra'ila suka yi gaban kansu suka kai wannan hari ba. Saboda haka ba za su mayar da martani ba, amma dai suna jan kunnen Iran ta dakata da hare-haren da take kai musu. Asalin yaƙin ba fuskan da aka so a yi shi ya faru ba. Abin da suka so shine idan suka farma Iran, sun san dama abin da za ta yi washe gari, sun san za ta farma sansanonin su ne na ƙasashen Larabawa. To abin da suke so shine idan suka farmata, ta farma ƙasashen Larabawa, suka zuga ƙasashen Larabawa su farma Iran, sai su janye jikinsu, sai su bar mu mu yaƙi juna. In muka gama na ƙasa juna, kafin a gama, Isra'ila ta riga ta gama tafke sauran ɓangaren Falastinu da Lebanon da wani ɓangare na Yemen, sai ta ce to yanzu nan ya zama nawa ne. Me ya aka yi a lokacin da kuke yaƙi? Ai na gama wannan. Kaga ta ƙara faɗi. Abin da suka shirya kenan, amma sai aka gano makircin nasu, sai ƙasashen Larabawa suka isi amfani da wannan. Darasi na huɗu da muke koya shine idan baka da amfani a duniya, zaka sha walakanci da mugunta. Ai Allah ya taimaki Iran, tana da amfani ta wurare da yawa har take kwatan kanta. Amfaninta na farko, tana da arziki kuma tana amfani da arziki. Saboda ta yi amfani da shi ta iya. Yanzu kuma maganar da ake, har yanzu akwai makamin da bata fito da shi, bata fara aiki da shi ba. Yau har yanzu kuma tana can an ƙure ta za ta fito da su. Ana shakkan kokonton Allah ya sa ba ta da atomic bomb ko nuclear. Dan yanda suka haukace ɗin nan, in ta gure, in suna da atomic bomb ko nuclear, to wallahi za su iya cilla Isra'ila. In kuma suka cilla Isra'ila, dole za a tafi yaƙin duniya, ba makawa. Saboda ai ku je ku dubi bidiyon wanda Amurka ta jefa wa Japan a 1945, 43 ko 44. Har yanzu ƙarshe da masana dai sun ce, da na tambayi wani masanin ga professor physics, da na tambayi wani scientist da me zai kwatanta zafin wutan nukiliya, ya ce to wani ɗan ƙaramin jahannama ne kawai zai iya cewa, ce wuta ne kan wuta. Ka duba da aka jefa a Japan ɗin nan, na farko akwai guba a ciki, wanda duk wanda yake ga in zaka jefa shi a tsakiyar cross a Gombe ba, ai an jefa bam a wani wuri iya kalilan ne, yanzu irin na Maiduguri mutum 20 sun mutu ko. To shi duk inda iskan ta ɗauki guban ta, in dai ka shaka, magana ya ƙare. Ga wutan kuma zai ci, ga kuma ƙuran zai turnuƙe garin, ga kuma yana da abin da ake cewa reactor. Abubuwa da yawa na bala'i da ba a tsammani sun rinka biyo baya. Kaga jikin mutane sun yi kuraje masu ɗiwa a makance. Wannan ma bayan an jefa da kwanaki ko watanni zai ci gaba da faruwa. Shi yasa ake tar makamin ƙare dangi. To idan Iran tana da irin wannan, to Allah ya kiyaye abun nan ya tsaya haka. Sannan dalili shine kaga wannan mashigi na Hormuz da take da shi ya taimaka mata matuƙa. Kuma yanzu abun da ya bayyana ya nuna mana cewa shi yaƙi dan a aikace ake yin sa, ba wai da baki da burga ba. Shi wancan ya je ya hau Twitter ya kullu, yau ya ce mun yi winning, gobe ya ce, jibi ya ce ƙasashe kaza su zo su taya su, jibi yana ta surutu da hayaniya. Kuma ya Amurka da Isra'ila sun shiga yaƙin da ya zama kadangaren bakin tulu. Su ci gaba da yi, ana hasashen cewa in za a yi shekara 5 nan gaba zai yi wahala su yi nasara. Su bari, suna bari ƙasar Iran za ta je ta ci gaba da nukiliyan ta, kuma ta ci gaba da tare mashigi Hormuz nan tana iskanci kala kala. Kaga daga ƙarshe abin da zai faru shine in suka bar Iran ta samu ƙarin ƙwarin gwiwa, ta ƙara ƙarfi, kuma yanzu makaman ma da ba ta da shi ko ba a tsammanin tana da shi za ta yi. In kuma suka ci gaba da yaƙi, zai yi wahala su yi nasara. To yanzu ya za su? Ana an rasa mafita, ana ta zagaye-zagaye, ana cewa zai tura dakaru ta ƙasa, amma tura dakaru ta ƙasa ƙasar ba abu ne mai sauƙi ba gaskiya, saboda ƙasa ne mai duwatsu da tsibirai da kwazazzabai, ga yawan al'umma wajen mutum miliyan 90. Saboda haka soja ya shiga, mace ma za ta yi ɗaukan bindiga ta kuyi a lungu ta harbe shi. To saboda haka darasin shine dole ka zama mai amfani a duniya. In ba ka da amfani za yanzu misali kamar irin mu Najeriya, ai mun nuna ba mu da amfani ne yasa ba a matan mu. Yanzu da Donald Trump ya tashi yana cewa Christian genocide, washe gari ko aka miƙa maruya ya cillo bom cikin ƙasar, ya turo sojojin Amurka, ya turo drone na leƙen asiri, yayi hankalinsa a kwance. Yanzu ya isa ya je ƙasa irin Iran ya ce haka? To yanzu maganan da nake fa, yau ɗin nan mutum miliyan 12 suke zanga-zanga a cikin Amurka, a jihohi 12. Wurin wurare 3,000 ake zanga-zanga faɗi. Amma a Najeriya wasu suka fito kawai suka ce Allah ba Iran sa'a, suka ɗan kushe Amurka da Isra'ila, aka je aka kama su aka rufe. To amma ga 'yan Isra'ila da Amurkan kuma suna zanga-zanga, har ma da hoton Trump yana shan jini da waya, ba a kama su ba. Kaga a nan an nuna mana mu ba mu da amfani.
Ɗan jami'an tsaron da suka saura ma masu ɗan darajar a idon mutane, DSS, su ma yanzu an sa su sun shiga irin wannan abun da bai kamata ba. Wanda da ni a gani na, ɗan Najeriya kawa kai, me ra'ayinka? Mu fa daga fara yaƙin, man fetur ɗin da yake jibge a ƙasar nan, reserve da zai yi wajen satuttuka, ba a ma jira ya ƙare ba kawai aka mai da kuɗin mai daga 800 ya koma dubu da wani abu saboda halin mu. In ka bar mu muka jira wannan ma ya ishe mu. Wani darasin kuma da aka ƙara ɗauka shine, da yawa ba san cewa yaƙi yana haɗe da tattalin arziki ba. Yaƙin kun ga yanzu ya shafi tattalin arzikin duniya gaba ɗaya. Kuma yanzu ana cewa yau ɗin nan Houthi ta ba da sanarwar cewa ita ma mashiginta, dama akwai mashigai guda biyu a wurin. To yanzu Houthi tana cewa ita ma nata za ta toshe. In ta toshe, to kusan inda ake zirga-zirgar jiragen dakon kaya na duniya gaba ɗaya kashi 45 an toshe shi. Ai kaga hauhawan farashin kaya kam sai yanda Allah ya yi. To wannan shi ma wani darasi ne. Wani darasin kuma har yanzu ya nuna mana cewa kamar yawmu Hunainin ne. In ka taso da izza kamar yadda Amurka suka taso da arrogance da reni. Yanzu misali Iran ne fa kaɗai, yanzu ka ɗauka da cewa an samu haɗin kai tsakanin ƙasashen musulman duniya duka, a ce duk irin makaman Iran ɗin nan sauran ƙasashen ma suna da shi. Kana ji yawan suka ce sun ba Isra'ila kwana 3 ta tattare ta gaba, ba za ta tafi ba ne? To waye isa ya tare su suka tashi? To kuma a haka fa maganan da muke, ƙasar Iran a ƙasashen musulmai ita ce ta uku ma a ƙarfin soja, ba fa ita ce ta ɗaya ba. A duk abin da kuka ga take yin nan. Turkiya ta fi ta makamai da fasahan zamani. Drone ɗin da ƙasar Turkiya take, duk duniya ma an ce ba ma wanda ya kai su drone. Har Amurka da Jamus ɗin wani ɓangare na drone ɗin a ƙasar Turkiya suke samo shi. To sannan kuma uwa uba Pakistan kuma ta fi Turkiya ita kuma makamai, tunda ita tana da nukiliya. Kun ga dai Pakistan su miliyan 228 ne, India su biliyon 1 da miliyon 300. Amma duk lokacin da India ta tsokani Pakistan, Pakistan kanta tsaye take ramawa, in ba tsoro ba a buga. Shi dama makamin nukiliya wato an yi shi ne ba don a yi yaƙi da shi ba, an yi shi ne don a yi barazana. In ina da shi na fi. Yanzu ba ku ga North Korea ba? Shi fa tsokana, shi neman wanda za su yi yaƙi ma yake ya rasa. Allah. Shi yayi a yayi tsokana a yaƙin ma an ki a yaƙi, ya rasa yanda zai yi shi. Yanzu ana tsakiyar yaƙin nan, tsabar neman tsokana ya ce to ya ba da sanarwar zai ƙara rumbun makamin nukiliyan sa kan nada. Ya ga ya za a yi da shi. To dalili shine kaga Japan da Koriya ta Kudu da Taiwan duk ƙawayen Amurka ne. To idan ka taɓa Koriya ta Arewa yau, kafin kwana 3 za su iya gama da Japan da Koriya ta Kudu da Taiwan duka. Ina ji duk inda suka cilla musu makaman nukiliya uku uku sun ishe su. To ka gani? To shi yasa yanzu yake abin da za ku gashi da wannan ƙaton wando da wani aski gwagwayayye. To wannan shi ne. To akwai abubuwa da yawa da muka koya, amma ni darasi ɗaya da ya bani mamaki a duk cikin wannan abu shine yanda har yanzu kamar ƙasashen Larabawa, musamman ƙasashenmu na Sunni, kamar har yanzu ba su farka ba. Wallahi shekaran jiya na ga wani magana abun takaici, wai sakataren harkokin tsaron ƙasar Qatar yana cewa wai dole su ci gaba da ƙarin haɗin kai da ƙasar Isra'ila domin wanzar da zaman lafiya a Gabas Tsakiya. Wallahi shekaran jiyan nan. Haka nan wai yanzu Yarima mai jiran gado na ƙasar Saudi yana ta gaya wa Trump cewa fa no going back, dole sai an kurmushe Iran, in ba haka wasu ba su da zaman lafiya. Sannan na ga menene minista harkokin wajen ƙasar Dubai yana faɗi wai cewa wai za su ƙara sabbin yarjejeniyoyin tsaro wai da Amurka. Amurka da ta gagara tsare kanta, duk wannan sad da waye waye na tare wannan duk an ta tattarwa za su ta kori jirgin ma, jirgin dakon nasu ma da F-35 da suke cewa duk duniya bacewa ma yake kaman walƙiya, duk Iran ta babbako su. Me ya saura? Wani burga saura Amerika za ta maka? Ni da na ɗauka ana gama yaƙin nan ƙasashen Larabawa za su ce to mu ma dole sai mun yi irin wannan makamai, saboda nan gaba in ma Iran din ne ta mana barazana, to tit for tat, in ma Isra'ila ne ko ma waye ne muna da dai da shi. Amma wai cewa suke wai za su ƙara yarjejeniyar tsaro. Kuma abun dariya, sai ga su je wai sun ƙara shiga yarjejeniyar tsaro wai da shugaban ƙasar Ukraine Vladimir Zelensky, mutumin da kusan kashi 40 ɗin ƙasarsa an ƙwace, sauran 60 ɗin ana so a ƙwace, yana ta kansa wai shi zaka shiga yarjejeniyar tsaro da shi. To gaskiya kamar har yanzu ba su shiga taitayin su ba. Dole sai mun taya su da addu'a Allah ya farkar da su. To sai maganan mafita saboda lokaci. Yawa, to shi mafitan wannan abu, Kowa ya sani, mu kullum musulmai mun yadda cewa babu abin da Allah bai ba mu mafitansa ba cikin Alkur'ani mai girma. Kuma mafitan ɗazu na kawo wasu ayoyi guda biyu. Na farkon sa, wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl ɗin nan. Dole ne ƙasashe na gabas ta tsakiya, ƙasashen musulmi na Larabawa da ma wanda ba na Larabawa ba, su yi ƙoƙari su tanadi makamai irin kai. Asali fa mu fa aka sani da kimiyya fa. Kun ga jirgin saman nan, a daular musulunci fa aka fara yin jirgin sama. Ban san ko kun sani ba. Kwarai kuwa, a Turkiya yawa Firnas yayi fuffuke, yayi komai, ya hau inda suke cewa me suna abun ne, Galata Tower ko, ya hau yayi yawo, saukowar ne dai an samu tsautsayi, an samu karaya. Daga nan aka shiga bincike yadda za a samu jirgin sama. Kun sani wanda ya fara yin tiyata a duniya CS waye ne? Ibn Sina ne, shekaru dubbai. Kun sani cewa wanda ya fara kirkiro mene duk a duniyar musulunci ne. Ya kamata a cewa in har kafirin nan za su yi research su zo da nukiliya, to ya kamata a ce iwar haka ƙasashen musulman duniya sun zo da abin da ya fi nukiliya. In ana ce wannan makamin ƙare dangi, wannan kuma a sa masa suna makamin tashin alkiyama. Allah ya kamata a ce muka to da me muka kwaci daular musulunci? Yanzu ɗazu na ba mu labarin Byzantine ɗin nan, Constantine, Kustantiniya ko. Ai daula ce wacce suna ta alfahari da kauɗi, wai shekara 1000 tana tsaye, katanga uku suka mata. Idan ka zo za ka kai mata hari, in ka haura katanga na ɗaya ka ɗauka ka shiga gari, a nan za su ritsa ka, su yi ta zubo maka soyayyen ruwan, soyayyen man gyaɗa, tafashashen ruwan zafi, kibiya mai wuta, waye, har ku gudu. Shekara 1000 an gagara cin musu. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi albishir lokacin yaƙin Kandak da ya ɗauki wannan ya buga, yake cewa an masa albishir za a buɗe Istanbul, Constantine. Kuma aka sami mai sunansa Muhammad, da su Mehmet suke cewa, ya zo shi, amma da yayi ya ci su da yaƙi. Zuwa yayi da makamin da babu shi a wannan zamani. Ana amfani da abin da ake cewa ƙananan cannons ko pro physics. Ya je ya zo da wani abu da ake ce masa Shahi. A yau Iran tana da Shahid ko? Shi na Shahi katon cannon, idan aka harba bom ɗaya sai ga ya tarwatsa katangar wannan din gaba ɗaya. A haka suka shiga suka ƙwace garin. Yau ita ce Istanbul ta ƙasar Turkiya. Sai da ta zama daular musulunci, ta jagoranci musulunci na shekara 100, kai duniya ma sai da ta jagoranci duniya na shekara 500. Don haka dole mu yi wannan tanadi. Na biyu, wallazina kafaru ɗin nan dai ba'duhum awliya'u ba'd, illa taf'alu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Na uku kuma, mafitan mu shine wajibi ne mu tashi mu tsaya mu ci gaba da ilmantar da kanmu da kuma sanar da kanmu tarihi. Wannan abubuwa duk ba bakin abubuwa ba ne, recycling kansu suke ta yi abubuwa. To idan aka sani, insha Allah ta'ala, Allah zai kawo wani lokaci da wataƙila za a samu jagororin addini da za su haɗa kai su tunkari wannan matsala. Na huɗu kuma, muna buƙatar uwa uba shine addu'a. Shi yasa na bar shi a na ƙarshe. Babu abin da ya gagari Allah. Da har muna tunanin cewa kamar Amurka da Isra'ila sun zama Allah ya isa, amma yanzu da wannan makamai da muka ga Iran tana da shi, muna da yaƙinin in ƙasashen musulmi za su farka su yi makamai, to ai an kusa zuwa lokacin da aka gaya mana cewa za mu yaƙe su har sun ɓuya a bayan dutse. An zo yanzu ma. To ai ma hadisin ya tabbata, tunda ai bunker suke shiga rami in an kawo bom. To ai kaga an yaƙe sun ɓuya a bayan dutse. Duk da yake da yan Shi'a ne suke yaƙan, amma dai ko ba komai, tunda suna la ilaha illallah, alhamdulillah, za mu ce kawai musulmi an yaƙa. To saboda haka wannan dai shine a gurguje saboda
1979 Iranian Revolution, lokacin da aka zo aka yi juyin juya hali, aka karɓi ƙasa ta dawo Islamic Republic of Iran. To in ka koma baya sai ka ce, to su waye ne wa'annan Iraniyawan? Su waye ne Persians ɗin nan? Su ne su Salmanul Farisi. Su ne mutanen da lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tunanin za a zo a kawo musu hari, ake ta tunanin ya za a yi a kare garin Madina. Salmanul Farisi ya ce ai suna da wannan dabarbarun yaƙi da suke yi tun yana ƙasarsu na Fashiya, tun da ɗan Farisa ne. Shine da shi ya ba da wannan dabarbaru da aka yi na Kandak, wanda aka toni ramuka a garin Madina. Wannan su ne mutanen Iran, su ne Persians, su ne wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a hadisin Tirmidhi yake cewa da ilimi zai kai can makuriya, can can ƙarshe, kusa da wata ko tauraro wajen nesa, to mutanen Fashiya Za su je su, ya ce mutanen su Salman al-Farisi za su je su can su je su nemo shi. To tarihin su haka yake. Kuma kar ka manta, kafin Iran ta zama ƙasa ta Shi'a, ƙasa ce ta Sunni, wanda idan ka duba tarihin Iran, gudumawan da Persian suka bawa Larabci, Larabawa ma ba su bayar ba. In ka duba Sibawaihi, ba Balarabe ba ne, ɗan Fashiya ne. Shi ya fara kuma rubuta littafin coding na Larabci a littafin shi Alkitab. Persian ne, ba Balarabe ba ne, kuma ɗan yankin Iran ne. In ka duba Imamul Bukhari, Imam Muslim, in ka duba su duka, Tirmizi, dukansu 'yan wannan yankin ne. Imamun Nisa'i shi ma duka a wannan yankin da yanzu yake Iran ɗin, duka su ne. In ka duba malaman da suka ba da gudumawa wajen tafsirin Alkur'ani, Imamu Tabari shi ma ɗan wannan wajen ne. Haka Zamakhshari shi ma, duka wa'innan mutanen wannan wajen ne. In ka koma ɓangaren fiqh kuma, zaka ga su Abu Hanifa, dukansu mutane ne da suka taso a Iran, 'yan Iran ne, Persians ne, wanda yanzu su ne zaka ga inda suka haɗa su Uzbekistan, Turkmenistan, Tajikistan, wannan wajajen dai, Azerbaijan da sauransu, dukansu suna part of Persia. To lokacin da Iran ta fara zama ƙasa da ake gani ƙasa ce ta 'yan Shi'a, daga baya-baya ne, lokacin ƙarni ma na 16 ne, daga lokacin da aka samu Shah Ismail, wanda shine a lokacin shi, tunda shi ma a lokacin da ya taso, ya taso yana wajen shekara 14. Mahaifin shi mutanen, kamar yadda Dakta ya gaya mana, asali bautan wuta suke yi. To su lokacin da ya taso, Shah Ismail shi ya fara zuwa da addini ko aƙida ta Shi'a Ihda Ashar na Ja'fariya kenan. Su ya fara zuwa musu da wannan lokacin, wanda su suna bin wato mazhaba ko kuma fahimtar su ta Sunni ne, tunda in ka ɗauko duka wa'innan maluman da suka taso, duka daga wannan yankin suka fito, wanda suka ba da gudumawa wajen hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tafsirai da luga Arabiya da ma poetry, duka zaka samu daga wannan wajen suka zo. To lokacin da Shah Ismail ya zo, shi ya fara zuwa musu a ƙarni na 16 zuwa ƙarni na 17, lokacin kuma daular Usmaniya tana nan ita ma da ƙarfinta, tana peak ɗinta daga 16th zuwa 17th century. Daula ta Usmaniya, Ottoman Empire, ita ma tana peak ɗinta a lokacin. Shi kuma ya zo shi da fahimtar shi na Shi'a, wanda ya sa aka yi ta koran malaman Ahlus Sunna, wanda a mimbari aka fitar da circular aka ce duk sai malamin da zai zagi Abubakar, Umar, Uthman, sannan za a bar shi ya huɗuba a mimbarori. To ya zo da wannan. To a wannan lokacin ne fa Shi'a ta zo ta zauna a Iran, lokacin ne suka yi ta domination. To tarihin yana da tsawo, sai ka koma kuma baya baya. To daga wani lokaci ne kuma aka zo sai aka raba, aka ware? To lokacin ne da aka fara samun sa'insa tsakanin su Iran, Shah kenan, da kuma mutanen ɓangaren daula Usmaniya, tunda su wa'innan Sunni ne, wa'innan kuma ɗan Shi'a ne. To daga nan aka fara samun wannan rivalry wanda har yanzu bai daina ba. Har yanzu ana ganin aka shiga cewa shi Musulmi Ahlus Sunna, Sunni wanda yake bin wasu su ce wanda yake bin fahimtar mutanen Saudiya, Hijaz da sauransu, da kuma waɗanda suke bin wato mutanen Iran da wa, sai zamana akwai gaba tsakani. To tana da tsawon tarihi ita kuma. To tun daga wannan lokacin aka fara wannan rivalry, ana gwada maka cewa shi wannan fa ba naka ba ne, wannan ne naka, saboda target ɗin za a zo lokacin da za a raba ku. To Mu bar wannan, mu dawo kuma yadda su Iran, bayan an yi wannan rigingimu, bayan Shi'a ya shiga Iran, aka zo aka yi abin da aka yi, har su Shah Pahlavi da sauransu suka zo su suka yi mulki, kafin aka zo aka yi juyin juya hali na Iranian Revolution. Daga Iranian Revolution na 1979, bayan an gama Iranian Revolution, shi Ayatollah Khomeini, wanda dama yana da fahimta na kimiyya, yana ganin babu ƙasar da za ta zauna da ƙafarta in bata riƙe kimiyya ba. A daidai wannan lokacin su kuma Pakistan su riga da sun yi nuclear su, saboda in ana maganar nuclear, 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 nuclear kala kala ne. Akwai wanda ake yin shi for power, bai da illa. Yanzu misali in ka ce fission weapon, kaga irin shi ne wanda aka saki a Hiroshima da Nagasaki, Little Boy da Fat Mama. Shi ana kiran shi wannan atomic bomb. Akwai fusion kuma, wanda shi thermonuclear ne, hydrogen bomb. To su bayan an yi Iranian Revolution, abu na farko da Ayatollah Khomeini ya ce za a yi shine a duba wani ilimi ne ya kamata mutane su samu. Bayan tun wancan lokacin da aka shigo da Shi'a sun kori duk wani Ahlus Sunna, sai aka shigo da malamai da suke da ilimi akan addinin Shi'a, wanda hatta fiqhun da ake a wannan lokacin suka kori fiqhu na sunna, suka shigo da fiqhu na Ja'fariyya Ithna. To bayan an yi wannan, sai suka ce abu da ya kamata su shigo da shi shine ilimin kimiyya. Sai suka ce ya za a yi a shigo da ilimin kimiyya, tunda a wannan lokacin su ma Persians ɗin sun watse a duniya? Sai suka ce a nemo duk wani wanda in an san ɗan ƙasan Iran ne kuma yana da ƙwarewa, a je a nemo shi a dawo da shi. A lokacin enrollment ɗinsu a university, a higher education, suna da bai shige mutum 100,000 ba ne. Amma na yanzu ana magana a higher institutions ɗinsu suna da almost 4.7 million mutane da suke karanta courses na sciences kawai, banda others. 4 point something million mutane wanda suke karanta sciences. Kuma target ɗinsu shine ya za su yi makamai da abubuwan da za su kare kansu da kansu. Ko a nan baya da aka yi COVID-19, duka ƙasashen Musulmai da ma Middle East da ko'ina, ƙasan Iran ne kawai ta fara yin vaccine na COVIran, wanda aka yi amfani da shi a da yawa ƙasashen Middle East. Su suka yi producing ɗin shi a lab ɗinsu. To Iran abin da suka yi, sai zamana cewa sun yi investing hugely akan kimiyya da fasaha, despite wato rikicin yana da yawa. In ka duba za ka ga da gangan aka yi ta sa musu sanctions, kamar yadda Prof ya ta faɗa. An sa musu sanctions saboda a dabaibaye su, kada su iya fito da abubuwan da suke da shi, saboda makamai daga 1979 zuwa yanzu, makamai da Iran ta yi, babu wata ƙasa da take da'awar musulunci wanda ta yi shi, babu shi. Daga short range missiles zuwa long range missiles. Yanzu wannan Sejjil ɗin nasu yana iya a minti 7 zai iya zuwa ma Tel Aviv, a minti 7 kawai. Kuma solid fuel yake amfani da shi, wanda radar baya iya detecting ɗin shi, kuma yana iya maneuvering. Shi yasa zaka ga kafin ankara kuma suna aika shock waves. Shock waves abu ne wanda ba za ka iya gani ba, amma yana iya detecting abu ya tsayar. Shi yasa kaga kwanaki jiragen Amurka suna ta karo, saboda sun yi intercepting. To haka Allah musu baiwa, suna da ilimi. Kuma kar mu manta manya-manyan mutanen da aka sani, su Avicenna, kamar yadda malam ya faɗa, da manya-manyan mathematicians da aka sani, yawanci daga wannan wajen suka fito. To Allah ya ba su wannan ilimi, sai zamana kuma duk abin da suke amfani da shi locally made suke. Yanzu wani missile da suka aika a abunan ɗinsu, da injin ɗin Vespa aka yi shi. Da ya sauka, Turawan suka karɓa, suka ce ajaban wannan mutanen kan.
Instead of a kashe miliyoyin kuɗi, amma suka ga gashi wata 'yar injin ɗin Vespa ne aka haɗa aka yi constructing, kuma ta je har ta sauka, radan su bai detecting ba, saboda radan yana iya detecting abun da technology da yake gaba ne. Su kuma to sun yi amfani da tsohon technology saboda locally made ne. Wannan duka yana gwada maka irin ilimin mutane. Haka duk yanda Elon Musk ne ko me sunan shi wannan ya ba da free internet, sai da suka yi hacking through algorithm ɗin shi, suka yi distorting, ya zamana shi ma ba a ganin internet ɗin shi a Iran. Sai zamana kawai iya su da suke iya faɗan labaransu su ake iya gani, tunda an riga da an toshe, babu yadda zaka ji labarin me yake faruwa a Tehran. To mu kuma, kamar yadda Professor Mansur yake faɗa, Mansur Yalwa, wannan rikicin mu ji da rikicin, mu ajiye rikicin cikin gida, a fuskanci rikicin waje. Saboda kwanan nan shugaban War Department na Amurka yake cewa su a wajensu da Shi'a da Sunni duka dai musulmai ne kawai, duk abu ɗaya ne su a wajensu. To kai ne a wajenka wannan ɗan Shi'a, wannan musulmi, su a wajensu duka abu ɗaya ne. Kuma yanzu a halin yanzu da ake ciki, su fa Iran ba wai suna buƙatan taimako daga wajen ku ba, ba su buƙatan taimakon ko addu'an ku ba su so, saboda dama tun lokacin da aka yi Iranian Revolution sun shirya wa za a yaƙe su. Su shi yasa suka yi shiri, hatta succession plan sai da aka yi, aka ce to idan aka kashe, wato aka kashe Khamenei, sai da suka jera kusan mutum biyar, suka ce in yau aka kashe wannan, gobe wannan zai hau, in an kashe wannan, wannan zai hau. Haka hierarchy na sojojinsu suka sa, ana kashe wannan, wani zai hau, ana kashe wannan. Shi yasa da ake tambayan mai magana da yawun sunna, aka ce musu, yace ai duk kashe-kashen nan da suke baya damun su, saboda dama su riga da sun shirya. Aka ce ba kwa tsoron Amurka su shigo muku da sojoji? Suka ce ai jiran su ma muke yi. To kaga duka wannan, koda ba su shirya ba, da psychology suna defeating duniya. Su ne darussan da ya kamata a yi ta ɗauka. Ƙasa ɗaya wanda ana tunani a cikin awa 48 za a gama da Iran, sai gashi yanzu an bar Trump yana ta sambatu, ya bugi nan shi kaɗai, zai ce muna sulhu da su, ya fito ya ce a mun daina sulhu da su, a'a sun ma ka bani kyauta, a'a kyautan ai na mai, ya haukace shi kaɗai, saboda ba a yi tunanin za a kai war haka da Persians ɗin nan da Iranians ɗin nan ana rigima ba. Kuma su yanzu sun shirya wa yaƙin ne na shekara 5. Nan da shekara 5 idan abun bai tsaya ba, sai su canja salo. Shi yasa wannan yake cewa a cikin makamansu 2 over 10 ba su fitar da 2 over 10 ba. Shi yasa zaka kullun da sabbi da ake fitarwa. Haka nuclear site ɗin da suka je suka yi bombing, sai da aka je aka tura International Atomic Agency, suka je suka ga an jima da kwashe kayan ma a wajen, ba komai a wajen. So duk da haka zaka samu intel inda Mossad suke da sauran CIA da sauransu, wallahi ba don Allah ya shiga hidimarsu ba, da su ma yanzu Iran ba a labarinsu.